Cikin manyan mawaƙan Kannywood kenan da suka aje tarihi a idon duniya. Nura M Inuwa, wanda a yanzu ma wasu ke kiran shi da sarkin waƙa, ta yadda yake sarrafa harshensa yadda yake so. Wannan mawaƙi ya taka rawar gani ba kaɗan ba daga shekara ta 2009 har izuwa yau. Mawaƙin ya yi alƙawari ga masoyansa cewa zai ringa kawo musu albam guda biyu duk shekara. Kaɗan daga cikin albam ɗin akwai irin su Mai Zamani, Rigar Aro, Wasiƙa da dai sauransu. Hamisu Breaker, wannan mawaƙi ya ƙware matuƙa ta hanyar sarrafa kalaman soyayya a cikin waƙoƙinsa. Mawaƙin ya jajirce ƙwarai don ganin ya faranta wa masoyansa rai, inda mawaƙin ya aje babban tarihi a waƙarsa ta Jaruma. Hakan ya sa sauran ƙasashen Afirka da ma duniya baki ɗaya suka nuna mashi matuƙar soyayya. Umar M. Sharif, wannan mawaƙi ya kasance fitaccen mawaƙi a masana'antar Kannywood. Umar M. Sharif ya yi fice matuƙa a waƙoƙinsa masu sanyaya zuciya. Kaɗan daga cikin waƙoƙinsa da suka fito da shi akwai irin su Rariya, Mariya, Hafiz da dai sauransu. Wannan mawaƙi ya taka rawar gani ba kaɗan ba ya kuma jajirce, inda a yanzu haka har ƙasashen waje ke fita domin ɗaukar bidiyon albam ɗinsa. Ado Gwanja, wanda asalin sunan shi shine Adamu. Wannan mawaƙi ya kasance mai fitowa ɗan daudu da kuma wasan barkwanci a cikin fina-finan Hausa kafin ya zama mawaƙi. Ado Gwanja ya taka rawar gani ba kaɗan ba duk da kasancewar mafi yawanci masoyansa mata ne. Wannan mawaƙi ya yi fice a waƙoƙinsa guda biyu, Kujerar Tsakar Gida da kuma A Sha Rawa Rawa. Ku danna subscribe domin samun labarai da ɗumi-ɗuminsu.